Littafinsa mabuwayi, labarin da Allah ya bayar game da annabi, min azimi qadarihi, abin da ya shafi girman kimar annabi, wa sharifi manzilatihi, da kuma darajar matsayinsa, alal anbiya'i, akan sauran annabawa, wa hadwati rutubatihi. Hadwa shine hadzu, rabo na martaba da ya samu, alaihim, akan manzannin Allah. Wato wannan babin yana ɗauke da bayani akan fifikon da annabi Muhammad ya samu akan sauran annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu fifiko akan sauran annabawa. Saboda haka ya kawo aya ta 81 ta suratu Ali Imran a matsayin hujja. Babu shakka kuma hujja ce mai ƙarfi, tana cikin dalilai da suke nuna fifikon manzon Allah akan sauran manzannin Allah. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa a suratu Ali Imran: wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina. Kuma ku tuna, dan wannan ayar Allah ya saukar da ita ne yana magana da Ahlul kitabi waɗanda suka yi zamani da annabi Muhammad. Ana magana ne da Banu Isra'il. To da aka ce iz ɗin nan, ana nufin uzkuru, ku tuna lokacin da Allah ya riƙi alƙawura na annabawa. Lama ataitukum min kitabin wa hikima, wanda alƙawarin ya ƙunshi bayanin da Allah maɗaukaki ya yi ma annabawan. Ya ce abin da na baku na littafi, abin da na baku na shari'a. To bai kawo ayar gaba ɗayanta ba, sai ya ce ila qaulihi, har zuwa inda Allah ya ce mina shahidin. Amma cikakkiyar ayan yadda Allah ya bayani, Allah Maɗaukaki ya ce ya ɗauki alkawarin annabawa cewa tunda ya ba su littafi, ya ba su shari'a, thumma ja'akum rasulun, sai wani manzo ya zo muku, musaddiqu lima ma'akum, wanda yake gaskanta abin da yake tare da ku, la tu'minunna bihi. Wannan shine alkawarin da aka ɗauka a wurinsu. Lallai za ku yi imani da wannan annabin, wala tansurunnahu, kuma lallai za ku taimaki shi wannan annabin. Qala, Allah ya ce, a aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Allah ya ce ma waɗannan annabawan, shin kun yi ikirari, kun ɗauki alkawari akan haka? Isri ma'anansa ahdi, alkawari na wasiyyati. Kun riki alkawari akan wannan abin? Ƙalu, suka ce, a na, mun yi ikirari. Kaga annabawa sun ɗauki alkawari a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙala, sai Allah Maɗaukaki ya ce, fashhadu, sai ku shaida, wa ana ma'akum min shahidina, kuma ni ma ina tare da ku a cikin masu shaida. Wato ku shaidar wa mabiyanku. Wannan fassara guda kenan. Allah ya ce tunda kun ɗauki wannan alkawari ku annabawa, sai ku shaidar wa mabiyanku ga alkawarin da kuka ɗauka a wurin Allah. Wa ana ma'akum min shahidin, kuma ni ma ina tare da ku a cikin masu shaida. Su bai kawo ayar gaba ɗayanta ba, sai ya datse shi yasa sai ya ce mina shahidina kawai. To wannan alkawari ne mai ƙarfi, saboda alkawura da suke zuwa a cikin Alkur'ani zaka ga bayanin su daban-daban. Daga cikin nau'in alkawari akwai abin da ake kiransa almisaku, wanda shine Allah yake magana a kai: akhadha Allahu mithaqan nabiyina. Asali almithaq ma'khudhun min at-tawathuq wa huwa at-taqwiya, abin da aka ƙarfafa shi ake nufi da almisaq. Yana da bambanci da kowane alkawari. Ya zo a littafai da yawa ta bayanin malaman sunna, domin a cikin Alkur'ani zaka ga kalmar almisaq, zaka ga kalmar al'ahdu, kuma zaka ga kalmar al-yaminu, kuma kowannensu yana da fassarar shi, yana da ma'anarsa mai zaman kansa. Wanda daga cikin waɗanda suka daddale bayani, suka warware ma'anar ko ku bambancin waɗannan kalmomi, akwai malamin da ake kiransa Ahmad bin Idris al-Qarafi al-Maliki, mai rasuwa a hijira ta 684, shekararsa 761 rabonsa da duniya, mai littafin Anwarul Buruq, yana mujallar na 3, shafi na 37. Ya ce ammal yamin.
Idan ga kalma ta al-yaminu a cikin Alqur'ani, fa huwa al-qasam, ma'anar ta rantsuwa kawai. Wa amma al-ahdu, ina aka ce al-ahdu fa alqawari, dan kalma ta al-ahdu da al-wa'du duk ma'anansu alkawari ne. Fa innahu al-iltizam, kalma ta al-ahdu ma'anarta ka dora ma kanka abu, kaga kenan kai ma kanka alkawari, ba wani ne ya saka ba. Wannan shine al-iltizam. Amma idan aka ce al-misaqu, huwa al-ahadu al-muwaththaqu bil yamini, shine kai alkawari kuma ka daura alkawarin da rantsuwa. To duk inda kaga kalma ta al-misaq, ma'anarta kenan al-ahdul muwathiq, al-ahdul muwaththaq bil yamin, fa yakunu al-mithaqu murakkaban min al-ahd wal yamin. Saboda haka idan aka ce al-misaq, ya hada abubuwa guda biyu, ya hada alkawari da rantsuwa ma'an. Idan alkawari ba a hada shi da rantsuwa ba, a kiran shi al-misaq. Shi yasa aka kira shi al-misaq, saboda an daure shi, an daure alkawari da rantsuwa. To wannan malaman sunna da yawa sun tabbatar da wannan fassara. Da ka gani a littafan tafsiri, kusan duk littafan tafsiri sun yi ƙoƙarin bambanta irin waɗannan kalmomi da suke zuwa cikin Alƙur'ani, wanda ya samu bayanin Izzuddin bin Abdussalam rahimahullahu ta'ala, yanquluhu an ahli lugha, wanda ya ce asali wannan shine abin da aka sani a Larabci. To kaga kenan Allah ya ɗauki alkawari a wajen annabawa. Wani irin alkawari? Saboda idan aka ce alkawari kawai, in ba a bambanta maka waɗannan kalmomin ba, za ka ɗauka alkawari ne mai sauƙi, alhali wannan ba alkawari ne mai sauƙi ba. Allah ya kira alkawarin da suna almisaq. Wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina. Menene almisaq? Almisaq shine alkawarin da aka hada shi da rantsuwa. Saboda haka annabawa sun yi alkawari ga Allah, shine abin da Allah ya tabbatar. Me alkawarin da suka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala? Sun yi masa alkawari akan cewar ga shari'a da Allah Maɗaukaki ya ba su, ga littafi da Allah ya ba su, duk sa'ilin da aka samu wani manzo ya taho, to za su gaskanta wannan manzo. Mu ci gaba da karatu. Ya ce ƙala Abul Hasan Alƙabisi. Abul Hasan Alƙabisi sunansa Ali bin Muhammad. Ana cewa idan kana neman mutumin da littafansa suka fi inganci a tarihi, to wannan malamin ne, Abul Hasan Alƙabisi. Shi ma mutumin Alƙairawan ne, wani birni wanda ya shahara da ilimi a ƙasar Tunisia a zamanin da. Ya rasu a hijira ta 403, shekararsa 1042 rabonsa da duniya yanzu. Allah ya fi masa. Shi wannan malamin masanin Alƙur'ani ne. Ya ce istakhassa Allahu ta'ala Muhammadan, Allah ya keɓance Annabi Muhammad bi fadlin, ya ba shi wata falala, lam yu'tihi gairahu, bai ba ma waninsa irin wannan falalan ba, abanahu bihi, kuma ya bayyana shi gare shi, wa huwa ma zakarahu fi hadhihi al-aya. Ya bayyana ita wannan falala saboda ita ce bayanin ta ya zo a cikin wannan aya. Qala al-mufassirun, malaman tafsiri suka ce akhadha Allahu al-mithaq, Allah ya ɗauki wannan alkawari a wajen annabawa bil wahayi, ta hanyar wahayi. Falam yab'ath nabiyyan, saboda ka Allah bai taba aiko wani annabi ba illa zakar lahu Muhammadan, face sai da Allah ya gaya masa labarin Annabi Muhammad, wa na'atahu, kuma ya siffanta shi, wa akhadha alaihi mithaqahu, kuma ya ɗauki alkawarin wannan annabin, in adrakahu, da zai riski zamanin Annabi Muhammad, la yu'minanna bihi, lalle zai yi imani da Annabi Muhammad. Wannan fassara guda ce. Wakila kuma an ce an yubayyinahu liqaumihi, shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar, wato wannan annabin sai ya bayyana al'amarin annabi ga jama'ansa. Saboda haka duk annabawan da Allah ya aiko, sai da kowane annabi ya yi bayani ga al'ummarsa dangane da zuwan Annabi Muhammad. Wa ya akhudha mithaqahum, kuma wannan annabin zai ɗauki alƙawari, zai ɗauki alƙawarin mabiyansa, an yubayyinuhu liman ba'dahum, suma Za su yi bayanin Annabi Muhammad ga waɗanda suka zo a bayansu. Wa qawluhu, da Allah madaukake ya ce thumma ja'akum, sai ya zo muku. Ne in ka dubi ayar, al-khitab li ahli al-kitab al-mu'asirin li Muhammadin, wannan magana ana yin ta ne ga Ahlul kitabi, Banu Isra'ila, waɗanda suka yi zamani da Annabi Muhammad, waɗanda suka yi zamani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Domin gabatar da bayani game da ita wannan aya a darasi na 11 a wannan littafi na Ashifa, inda muke magana game da ma'anar ayar da ta zo a Suratul Inshirahi, wa rafa'na laka dhikrak. Muka kawo dalilai waɗanda suka sa dalilan shaharar Annabi Muhammad, dalilai da suka sa Annabi ya shahara. Mun gabatar da bayani a game da ita wannan aya. Wato abin da ya kamata mu sani, ita wannan aya da ta zo a Suratu Ali Imran, wanda Alqadi Iyad yake kafa hujja da ita game da fifikon Annabi akan sauran annabawa, ita wannan aya ta samu fassara, ta samu fahimta kashi biyu ne. Idan da za ka dubi littafan tafsirai, bayani da aka samu game da ita wannan aya daga fassaran salaf, za ka tarar da cewa fahimta kashi biyu ne. An samu ikhtilafu li bayan al-ahdi wal mithaq. Wannan alkawari da Allah yake ba mu labarinsa ya ɗauka a wajen annabawa, tunda Allah ya ce minan nabiyyi na, kaga ya nuna duka annabawa karkab. Da a ce akwai wani annabin da ba ɗauki alkawarin nan a gurinsa ba, da an faɗa. Allah ya ce minan nabiyyi na, duk annabawa Allah ya ɗauki wannan alkawari a wurinsu. To wannan alkawarin, menene alkawarin? To akan haka aka samu fahimta kashi biyu. Na ɗaya, daga cikin tabi'ai akwai waɗanda suke da fahimtar cewa, kamar misali al'imamu Qatada bin Di'ama as-Sadusi, wanda tabi'i ne, yana cewa akhadha al-misaq ala nabiyyin khassa an yuballighu kitaballahi wa risalatihi ila ibadihi wa an yusaddiqa ba'dhum ba'dha. Alƙawarin da Allah ya ɗauka a wajen annabawa, in ji al'imamu Qatada, wanda tabi'i ne, ya ga sahabban Annabi Muhammad, masanin Alƙur'ani ne, Allah ya mishi rahama, ya ce alkawarin da Allah ya ɗauka a wurin annabawa shine idan ya ba su littafi, za su isar da wannan littafin. Idan ya ba su manzanci, za su isar da wannan manzancin ila ibadihi, zuwa ga bayin Allah. Wannan alkawari aka ɗauka a wurin annabi. Ka yadda za ka isar da wannan littafi da zan baka ga bayina? Ka yadda za ka isar da saƙonnin da zan baka zuwa ga bayina? Wa an yusaddiqa ba'dhum ba'dha. Sannan na biyu, kar wani annabi ya ƙaryata wani annabi. So babu jayayya. Saboda haka yasa duk annabawa ba za ka taɓa samun jayayya a tsakaninsu ba. Babu jayayya a tsakanin wannan annabi da wancan annabi, domin akan samu zamani guda wanda annabawa za su haɗu, wannan annabi ya haɗu da wancan annabi, to sai ka samu wannan annabi yana ƙarfafa ma wancan, baya warware abin da annabi yake yi. Wannan sai da Allah ya ɗauki alkawari a wajen annabawa kuma sun yarda. Saboda haka yasa rayuwar annabawa ba irin tamu bace. Ai in ka duba mu a yanzu, zaka ga malamai, wannan yayi dama, wancan yayi hagu, wannan ya ce fari, wancan ya ce baki, kuma an riga an san gaskiyar. Manzannin Allah sai da Allah ya alkawari da su, kar ku yadda irin wannan ya faru. Annabawa suka yadda. To wannan shine alkawarin. To wannan fahimtar ta al-Imam Qatada bin Di'ama as-Sadusi ita ce fahimtar Tawus bin Kaisan al-Yamani, wanda shi ma tabi'i ne, Allah ya masa rahma. Kuma wannan ita ce fahimta guda ta Al-Hasan bin Yasarin al-Basri. Al-Hasan al-Basri haka yake faɗa. Haka nan tabi'ai da dama waɗanda suke da wannan fahimta, kashi guda kenan. Su suna ganin alkawarin nan bai shafi Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alkawari ne wanda Allah ya ɗauka a tsakanin annabawa gaba ɗayansu. Kowane annabi zai isar da littafin da aka bashi ga jama'a, kuma zai isar da saƙonnin Allah zuwa ga jama'a, sannan ba za a samu saɓani a tsakaninsu ba, za su riƙa ƙarfafa masashi sassa. To amma akasar fahimta ta biyu, akasarin sahabban Annabi Muhammad da tabi'ai Wa kathirun min al-mufassirin, wanda in ka dubi littafan tafsiri da yawa abin da zaka taras kenan, kamar tafsirin al-Imam tabari wanda fahimtar sa kenan, fahimtar Ibn Kasir wa gairuhum. In ka koma daga sahabbai akwai Sayyiduna Ali bin Abi Talib, akwai Abdullah bin Abbas, akwai al-Imam Qatada, akwai fahimta guda ma da aka samu ta al-Imam Qatada da Al-Hasan Basri da kuma al-Imam Ismail bin Abdurrahman As-Suddi, wanda shi ma tabi'i ne, da Sa'id ibn Jubairin. Mafi yawan tabi'ai, mafi yawan sahabban manzon Allah, mafi yawan masana tafsiri sun ce wannan aya tana nuna fifikon Annabi Muhammad ne akan sauran annabawa, mafi yawa. To mu dawo littafin, shi yasa sai ya kawo bayanin Sayyiduna Ali. Ai kaga Sayyiduna Ali sahabin manzon Allah ne. Qala Ali ibn Abi Talib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ya ce, lam yab'ath Allahu nabiyyan, Allah bai taɓa turo wani annabi ba, min Adama faman ba'dahu, tun daga Annabi Adam zuwa ga waɗanda suka zo a bayansa. In ka duba abin da Allah ya faɗa, wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina, duk annabawa ne. Saboda kai sa Sayyidina Ali ya ce tun daga kan Annabi Adam zuwa ga waɗanda suka biyo bayan Annabi Adam, illa akhadha alaihi al-ahda, face sai da Allah ya ɗauki alkawari a wajen annabin. Alkawarin da aka ɗauka a wurin annabin fi Muhammadin, game da labarin Annabi Muhammad ne. Saboda haka alkawarin da ake magana a nan, wato alkawarin da Allah ya ɗauka a wajen annabawa wanda yake bayaninsa a Suratu Ali Imran, alkawari ne da aka ɗauka game da Annabi Muhammad. Me alkawarin da aka ɗauka a wurin annabawa game da Annabi Muhammad? La'in bu'itha, da za a aiko Annabi Muhammad, wa huwa hayyun, shi wannan annabin yana raye, la yu'minanna bihi, zai yi imani da Annabi Muhammad, wa la yansurannahu, kuma zai ba da taimakonsa ga Annabi Muhammad, wa ya'khudhanna al-ahda bidhalika ala qaumihi, kuma zai ɗauki alkawarin nan a madadin jama'ansa. Saboda haka mutanensa su ma zai gaya musu haka, ba zai mutu ba sai ya sanar da waɗannan mabiyansa, sai ya sanar da mabiyansa. Wannan kaga bayanin Sayyidina Ali bin Abi Talib kenan. Don haka sai ya nuna cewar alkawarin da Allah ya ɗauka a wurin annabawa a nan, fahimta ta biyu, game da Annabi Muhammad ne. Babu shakka wannan ita ce fassara mafi inganci. Wannan ita ce fassara mafi inganci. Kamar yadda muka ce, fassara ta farko wanda tabi'ai sun yi, alkawarin da Allah ya ɗauka a wajen annabawa shine za su yi aiki da littafi, za su isar da saƙonni, sannan za su gaskanta juna. Fahimta ta biyu fa, alkawarin da Allah ya ɗauka a wajen annabawa game da Annabi Muhammad ne. Da za a turo annabi yana da rai, to zai gaskanta manzon Allah kuma zai ba da taimako ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka zai isar da wannan ga jama'arsa. Wannan fahimta babu shakka ita ce fahimta mafi inganci, domin kalma ta almisaku da ta zo da bayani a nan ta zo ne da bayani bi akhassa min zalika, wanda ya fi abin da waɗancan tabi'ai suka tabbatar a kai. Kuma akwai dalilai waɗanda aka samu. Kaga dalili na farko ya kawo mana a nan, me ya hujjar da ta nuna cewar wannan ayat tana magana ne game da Annabi Muhammad? Allah ya ɗauki alkawarin annabawa za su gaskanta Annabi Muhammad. Sai ya kawo mana bayanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Babu shakka wannan hujja ce mai girma, saboda idan aka ce maka sahabi ya fassara aya, to ka dai san sahabi bai bin son rai. To bare wannan sahabin ma Sayyiduna Ali ne, yana daga cikin khulafa'ur rashidun, kaga kenan babban mutum ne. Sayyiduna Ali ya fassara wannan ayar da haka, kaga mun samu hujja guda, hujja mai ƙarfi. To akwai dalilai baya ga wannan. Dalili na biyu, akwai hadisin Abu Maryam Alkindi. Abu Maryam Alkindi sahabi ne, shi kuma haka aka san shi, Abu Maryam Alkindi, Allah ya kara masa yarda. Wato ya shahara da alkuniya. Yake ba mu labari, ya ce aqbala a arabiyun min Bahzin, Akwai lokacin da wani balaraban ƙauye ya taho majalisin Annabi Muhammad, hatta ata Rasulallah, a lokacin da ya iso majalisin manzon Allah, wa huwa qa'idun inda halfatun minan nasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da jama'ansa, an samu halka, jama'a suna kewaye da manzon Allah, sahabbai kenan. Sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ala tu'allimani shay'an ta'lamuhu wa ajhaluhu? Kai Annabi, ba za ka sanar da ni wani abin da kai ka sani wanda ni na jahilce shi ba? Inda ka ga ba mutumin birni ba ne, don haka ba mamaki ba ne ya zama bai iya magana ba. Ashe ba za ka sanar da ni wani ilimin da kai ka sani ni na jahilta ba, wa yanfa'uni, kuma ilimin zai amfane ni, wala yadurruka, kuma dan ka sanar da ni ba za ka cutu ba? Ka kalmomin babu ladabi saboda rashin iya zama da mutane. Faƙalan na sai mutane da suka ji maganar ba daɗi suke cewa mahma, da cewa kai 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 kai, wannan magana ba ta yi ba, Annabi ake gaya wannan magana? Ashe ba za ka gaya min abin da zai amfane ni wanda kai ka sani ni ban sani ba, zai amfane ni, kuma dan ka gaya min ba za ka cutu ba? Kaga kamar faɗa yake wa manzon Allah. Wanda kuma majalisi ka zo, ai majalisin da Annabi ya kafa saboda karantar da mutane ne. Kaga kenan ai ba dalilin ma da za ka yi wannan tambaya tunda ka iso inda ake karantar da mutane kyauta. To amma nan take da manzon Allah ya ga hankalin sahabbai ya tashi, sun fara wato mita, sai manzon Allah ya ce da uku ku ƙyale shi, saboda dama manzon Allah mutum ne mai haƙuri, Allah ka samu iya koyi da shi. Ya ce wa inna ma sa'alar rajulu li ya'lama, abin da mutumin yake tambaya shine yana son ya samu sani. Kaga Annabi sai ya gyara mar maganar. Annabi yana gyara maganarsa don sahabbai su fahimci mutumin bai zo da mummunar manufa ba. Fa afraju lahu, saboda haka sai kowa ya bubbuɗa, sai mutane suna dan bubbuɗawa hatta jalasa, har dai ya iso kusa da manzon Allah ya zauna. Sai yama Annabi tambaya, faƙala sai ce, ayyu shay'in kana min amri nubuwatika, wani al'amari ne ya kasance game da annabcinka kai? Kaga yana tambayar ma annabcin shi kansa manzon Allah, wato kamar yana nufin cewa ya za a yi in san cewar kai ɗin nan annabin gaskiya ne, ya za a yi in sani? Shi yasa ya kawo wannan kalma, ayyu shay'in kana min amri nubuwatika, wani abu ne ya tabbata wanda zai zama dalili game da annabcinka. Faƙala, sai Annabi ya ce mar, akhadha Allahu azza wa jalla minni al-mithaqa, ni kaina sai da Allah ya karɓa alƙawari na, kama akhadha minan nabiyyina mithaqahum, kamar yadda Allah ya karɓi alƙawura a wajen annabawa gaba ɗayansu. Su kaga sai da Annabi ya fara da kansa, ya ce ni kaina Allah ya ɗauki alƙawari a wurina. Sai manzon Allah ya karanta aya ta 7 ta suratul Ahzabi, wa id akhadna minan nabiyyina mithaqahum, lokacin da Allah ya karɓi alƙawura, ya riƙe alƙawura wajen annabawa, kaga aka ce minan nabiyyina misaqahum. To sai aka dawo wa minka, kai kanka an karɓi alƙawari a wurinka, wato shi manzon Allah shi ma sai da Allah ya karɓi alƙawarinsa. Wa min Nuhin, da annabi Nuhu, wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam, sai Allah ya ce wa akhadna minhum mithaqan galiza, mun riƙe alƙawari mai kauri a wurinsu. Wato Allah ya ɗauki alƙawari ba alƙawari mai sauƙi ba, saboda kalma ta almisaqu dama kamar yadda bayani ya gabata ba wai alƙawari ne kaɗai ba, sai an haɗa da rantsuwa. To za ka ɗauka kamar su annabawa kawai Allah ya zaɓe su ne ba su saƙo suka tafi. A'a, bayan Allah ya zaɓi annabi sai ya sa annabin ya rantse kuma ya yi alkawari sai ya ba shi saƙo. Wannan hikima ce ta Allah, saboda annabawa su gane wannan al'amarin ba na wasa ba ne. To sai wato annabi ke gaya ma wannan balarabe, Allah ya ɗauki alkawari wurina, saboda haka manzanci ba abin da mutum zai yi ƙorafinsa ba ne da ka, ba zai yiwu ba. Alkawari na yi ma Allah zan faɗi gaskiya, zan isar da saƙo babu ƙari babu ragi, kuma ba ni kaɗai ba ne, duk manzanni an karɓa. Sai ya ce sannan abin da zai gwada maka ni manzo ne, Bashara bil masihu Isa ibn Maryama. Annabin ƙarshe ga duniya shine Annabi Isa ɗan Maryam, yayi albishir kafin in zo. Manzon Allah ya ce yayi albishir da zuwa na Annabi Isa, Annabi Isa alaihi salam. Sai ya ce kuma ta gefen masana kenan, saboda haka idan da zaka tambayi masana za su tabbatar, saboda yana nan rubuce a cikin littafin Ahlul kitabi. To sai ya sake bashi wata hujja ta uku, ya ce mar idan kuma ta shahara ne a nan garin Makka, ta ai an riga an sani. Ra'at ummu rasulillah, kaji yadda manzon Allah ya faɗa da kansa, ya ce mahaifiyar manzon Allah ta gani, saboda duk garin Makka labarin an sani, ba a ɓoye ba ne. Inda zai tambayi mutanen Makka za su ba shi labari. Manzon Allah ya ce mahaifiyar manzon Allah ta gani fi manamiha, a baccinta, tana mafarki, annahu kharaja min bayni rijlaiha siratun, wata fitila ta fito ta tsakankanin kafafunta, aba'at laha minhu qusuru shami, wannan fitilar haskenta sai da ya isa benaye na sarauta, wato na yankin daular Shami, mutanen da suke yankin Sham, saboda hasken wannan fitila da ta fito daga tsakankanin kafafun mahaifiyar manzon Allah. Wato Allah ya sa ita Aminatu mahaifiyar Annabi Muhammad ta yi mafarki, ta yi mafarki ga wata fitila ta fito daga al'auranta tsakankanin kafafunta, wannan fitilar hasken nata ya wuce misali. Daga Makka sai da aka ga benayen sarakuna da ke ƙasar Sham. To wannan ba abu yake ba, saboda haka mutanen Makka sun riga sun sani. Kaga ya bashi dalilai, kuma wannan hadisin ingantacce ne, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 244. Me ya hujja game da wannan hadisi? Kaga Annabi ya gaya ma wannan balaraban ƙauye, ya ce mar bashara bi Isa, Annabi Isa alaihi salam ya yi albishir game da zuwa na. Bashara bil masihu Isa ibn Maryam, Annabi Isa ɗan Maryam ya yi albishir game da zuwa na. Kaga ya nuna Annabi Isa yana ɗauke da alkawarin Allah, sai ya bayyana gaskiya game da zuwan manzon Allah tun Annabi bai zo ba. Kaga wannan ya nuna mai darajar manzon Allah, saboda Annabi Isa da kansa wanda yana cikin ulul azmi ya tabbatar da wannan. Wannan hadisi guda kenan. Sannan akwai hadisi na biyu, hadisin Khalid bin Ma'dan. Khalid bin Ma'dan an ashabi Rasulillah, shi ya ba da labari ne game da sahabbai gaba ɗaya. Sahabbai annahum qalu, akwai ranar da suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, akhbirna an nafsika, ka ba mu labarin kanka, ka ba mu labari game da kai kanka, meye gaskiyar annabcinka? Sahabbai sun yi tambaya. Faƙala, sai Annabi ya ce, kun gani, da'awatu Ibrahim, ni ne addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam. Na biyu, bushra Isa, ni ne albishirin da Annabi Isa ya bari. Sai manzon Allah ya ce, wara'at ummi, mahaifiyata ta gani, hina hamalat bi, a lokacin da ta samu ciki na, annahu kharaja minha nurun. A wannan riwayar bai ce sirajun ba, kaga wancan riwaya ya ce fitila, amma a wannan sai ya ce wani haske ya fito, wani haske ya fito daga jikin mahaifiyata, aba'at lahu Busra, sai da ya haska gine-ginen da suke Busra. To sai yake fassara ina ne Busra. Busra min ardi Sham, wanda yana ƙasan Syria, yana ƙasan Sham. Wannan riwayar ita ma ingantacciya ce, tana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1545. Kaga nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar Annabi Isa ya yi albishir game da zuwansa, saboda alkawarin da Allah ya ɗauka a wurin shi. Kaga shi yake tabbatar da fassaran aya ta 81 ta Suratu Ali Imran, inda Allah ke cewa wa idh akhadha Allahu misaqan nabiyina, Allah ya ɗauki alkawarin annabawa. Annabi Isa ya ce ai kowane annabi sai da ya ma Allah alkawari zai bayyana al'amarin Annabi Muhammad. So kaga waɗannan hadisai sun tabbatar saboda Annabi Isa ya faɗa. To sai riwaya ta uku, wannan riwaya ta Al-Irbad bin Sariya, Allah ya ƙara masa yarda. Al-Irbad bin Sariya ya ce, sami'tu Rasulullah, na ji manzon Allah ya kulu yana cewa, inni Abdullah, Ni bawan Allah ne, wato ni bawan Allah ne, wa khatamun nabiyyin, kuma ni ne cikon annabawa. Idan an ce ciko na ƙarshe, sai manzon Allah ya ce wa inna adama lamun jadilun fi tinatihi. Yaushe ne na samu wannan daraja cewa ni ne cikon annabawa? Ya ce ai lokacin annabi Adam yana cikin lakarsa, ba a riga an busa masa rai ba. Tun annabi Adam ba a busa man rai ba, an tara ƙasan da za a halicce shi, an kwaɓa, an kwaɓa, aka batta ɗanya, saboda sai da ta daɗe kafin Allah ya fitar da halittar annabi Adam. To sai manzo Allah ya ce kar ka ɗauka daga baya ne Allah ya zaɓe ni, a'a, tun annabi Adam yana lakarsa Allah ya tabbatar ni bawansa ne kuma ni ne cikon annabawa. To sai manzon Allah ya ce wasa ukhbirukum an zalika, barin ba ku labari. Annabi ya ce inni da'awatu Ibrahim, ni ne addu'ar da Annabi Ibrahim alaihi salam yayi, wa bisharatu Isa bi, ni ne wanda annabi Isa ya albishi da zuwa na, wa ru'ya ummi allati ra'at, ni ne mafarkin da mahaifiyata ta gani. Wa kadhalika ummahatun nabiyina. Sai annabi ya ce to kar ka ɗauka mahaifiyata ce ni kadai, duk annabawa uwayensu ya raina suna wannan mafarkin kafin su haifi annabawan. Saboda haka duk wani annabi mahaifiyarsa sai ta irin wannan mafarkin. In ta yi mafarkin kuma abu ne wanda ba zai ɓuya ba, abu ne wanda zai shahara. To sai annabi ya ce wa inna umma rasulillah, mahaifiyar manzon Allah, ra'at hina wada'athu. Nan riwaya ta uku kenan. Kaga sai annabi ya ce lokacin da ta haife shi, manzon Allah da kansa yake ba da labarin haihuwarsa, lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi, kaga ya bambanta da waɗancan riwayoyin. Hina wada'athu, sai ta ga nuran, ga wani haske, aba'at lahu qusur sham, wanda ta kai ga wannan hasken sai da ya haska wato benaye da suke Sham. Wannan riwaya ta al-Imam Ahmad kenan. Hadisin yana al-Musnad, kuma al-Imam Ibn Hibban, al-Imam al-Hakim sun inganta wannan hadisin. Zaka gani a tafsir Suratul Ahzab na Ibn Kasir. Wannan riwayar ma ingantacciya ce. Sai na huɗu, wanda riwayar Abu Umama al-Bahili, Allah ya kara masa yarda. Abu Umama al-Bahili hadisin sai na al-Musnad shi ma, kamar hadisin al-Irbad bin Sariya, yace kila ya Rasulullah. Anan shi al-Irbad bin Sariya bai ce sahabbai ba, kamar yadda zo ta hadisin Khalid bin Ma'dan, yace an ashabi Rasulillah annahum qalu. Shi Abu Umamatul Bahili yace an yi tambaya, bai faɗi waye tambayar ba. Ƙila aka ce ya Rasulallah, ma kana bad'u amrika, shin meye farkon al'amarinka? Menene farkon al'amarinka? Ƙala, sai annabi ya ce da'awatu Ibrahim, farkon al'amarina shine addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, bushra Isa ibn Maryam, albishirin annabi Isa. To sai annabi ya ce sallallahu alaihima, aminci ya tabbata ga Annabi Ibrahim da annabi Isa alaihi salam. Ya ce wara'at ummi, mahaifiyata ta yi mafarki, annahu kharaja min hanurun, wani haske ya fito daga jikinta, aba'at minhu qusuru sham. Kaga nan ba a ce hasken ya fito tsakanin kafafunta ba, ba a ce lokacin da ta haihu ba, an dai ce haske ya fito daga jikin mahaifiyarsa, wannan hasken mai tsanani wanda ya kai ga benaye da suke Sham, wato hasken sai da ya isa gare su. Wannan in ka dubi riwaya ta al-Imam Baihaqi sai aka samu ƙari. To sai manzon Allah da kansa ya faɗa, ya ce me ake nufi da addu'ar Annabi Ibrahim? Ai Annabi Ibrahim ya yi addu'a, za ka gani a Suratul Baqara aya ta 129. Annabi Ibrahim ya yi addu'a ga mutanen Makka, rabbana ya Allah wa ba'ath fihim rasula, ka aika wa mutanen Makka manzo, minhum, daga cikinsu su kansu, yatlu alaihim ayatika, wanda zai riƙa karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhum alkitab, wanda zai karanta musu alqur'ani, wal hikma, da hadisai, wa yuzakkihim, wanda zai tsarkake musu tarbiyya da rayuwarsu, innaka antal azizul Hakim, lalle Allah kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima. To sai manzon Allah ya ce amma bisharatu Isa, albishirin da annabi Isa ya yi fa, fahiya anna Allah ta'ala amara Isa. Kaga hujja kenan. Manzon Allah ya ce Allah ya yi umarni ga annabi Isa An yubashshira bihi qaumahu. Allah ya ce ma Annabi Isa, kayi wa mutanenka albishir game da zuwan Annabi Muhammad. Saboda haka yasa zaka ga har yau ana kace na ce ai ga siffofin manzon Allah a cikin Bible. Saboda babu ko shakka wannan ya tabbata Allah ya yi umarni ga Annabi Isa alaihi salam. Da wannan riwayar kenan. Sannan akwai hadisin Ubadatu bin Samiti, shi ma sahabi ne. Ya ce ƙila ya Rasulallah, an ce ya Rasulallah, akhbirna an nafsika, ka ba mu labari game da kai kanka. Ƙala, sai Annabi ya ce na'am, ƙwarai kuwa, barin gaya muku. Sai manzon Allah ya ce ana da'awatu Ibrahim, ana da'awatu abi Ibrahim, ni ne addu'a ta babana Annabi Ibrahim. Wato kasan yana cikin jikokin Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai ce wa kana akhira man bashara bi. Wannan shi yasa wannan hadisi ya taho ƙarara yake tabbatar da bayanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, wanda manzon Allah da kansa ya faɗa, ya ce ni ne addu'ar babana Annabi Ibrahim. To sai Annabi ya ce na ƙarshe wanda ya yi albishir game da zuwa na Isa ibn Maryama alaihi salam. Kaji manzon Allah da kansa ya faɗa, na ƙarshe wanda ya yi albishir game da zuwa na shine Annabi Isa ɗan Maryam, amincin Allah ya tabbata gare shi. Wannan hadisin ingantacce ne, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1546. To tunda Annabi ya ce na ƙarshe, kaga ya nuna cewar duk annabawa sun yi albishir game da zuwan Annabi Muhammad, mutum na ƙarshe shine Annabi Isa. Kuma sai Allah ya saka wannan albishir din a cikin Alƙur'ani, wanda yana Suratu Safi aya ta 6: wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati. Ni manzo ne na Allah zuwa gare ku ya ku bani Isra'il. Kaga abin da Annabi ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala amara Isa an yubashshira bihi. Allah ya yi umarni ga Annabi Isa ya yi albishir game da zuwan manzon Allah. Wannan ta hadisin Abu Umama al-Bahili kenan. Sannan a hadisin Ubadatu bin Samit, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar Annabi Isa shine mutum na ƙarshe wanda ya albishir game da zuwansa, domin a ƙarshen ayan Annabi Isa ya ce wa mubashiran bi rasulin, ina muku albishir wani manzo ya'ati zai zo min ba'adi, a bayan na tafi, ismuhu Ahmad, sunan shi Ahmadu. Kaga magana ta ƙare. To sannan na shida, akwai hadisin da ya zo cikin Al-Musnad, al-Imam Ahmad ya kawo shi a wurare biyu, za ka ne a mujallar na 3 shafin 470 da kuma mujallar na 4 shafin 265, hadisin Abdullahi bin Sabitin al-Ansari. Abdullahi bin Sabitin al-Ansari, ja'a Umar bin al-Khattab ila Nabi. Wata rana Sayyiduna Umar ya zo ga Annabi Muhammad. Faƙala, sai ce ya Rasulallah, inni marartu bi akhin li min Quraiza, ina da wani ɗan uwa yana Quraiza, ƙabilar Quraiza, na zo wuce shi, fakataba li jawami min taurati, sai ya rubuta min wasu sassa na Attaura, saboda haka sai na taho da shi. Sai na Umar yake gaya wa manzon Allah, wani ya rubuta masa wasu sassa na littafin Attaura, ala a aribuha alaika ya Rasulullah, ko in karanta suka ji? Yana faɗa fatagayyara wajhu Rasulillah, sai fuskar manzon Allah ta canza, duk wanda ke zaune ya gane. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da zaran ya samu ɓacin rai, wanda ke gudun zai gane. To shi wanda ya rawaito hadisi na Abdullahi bin Sabitin al-Ansari, shi ya ga fuskar manzon Allah, amma sai na Umar shi idonsa yana kan littafi, takardan da ya rubuto daga Taura, yana tambaya Annabi ko in karanta su gare ka ka ji. Saboda haka da yake idonsa yana ga littafi, bai ga fuskar manzon Allah ba. Shine sai shi wannan sahabi ya ce ala tara ma bi wajhi Rasulillah, haba Umar, ba ka daga ido ka kalli fuskar manzon Allah? Faƙala Umar, sai na Umar sannan sai ya daga kai, yana daga kansa da ya ga fuskar manzon Allah ta canza, sai na Umar sai ya ce radina billahi rabban, Mun yarda da Allah shine mahaliccinmu, wa bil Islami dinan, mun yarda Islam shine addininmu, wa bi Muhammadin rasula, mun yarda Muhammadu shine manzo gare mu. Dama Sayyidina Umar ya saba, in dai ya ga alamar annabi ya samu ɓacin rai, to waɗannan kalmomi guda uku Sayyidina Umar yake faɗa, kuma cikin ikon Allah sai ka ga hankalin manzon Allah ya kwanta. Saboda waɗannan kalmomi guda uku su suke tabbatar da babu shakka a imaninka, babu shakka a imaninka. Don haka yasa ake son musulmi duk sa'ilin da ya sallah, kafin ya yi sallama ya kamata ya wannan zikiri, saboda kana daɗa tabbatar ma Allah kai ɗin nan fa musulmi ne, babu shakka a zuciyarka. Radina billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin rasula. To sai Abdullahi bin Sabitin ya ce fasurriya anin nabi, nan take sai fuskar manzon Allah ta sake. To da fuskar manzon Allah ta sake, sai annabi ya ce musu, sahabbai na zaune, wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, law asbaha fikum Musa, ba a taura ka zo da shi ba, da Annabi Musa zai waye gari yana cikin ku a yanzu, sun mattaba'tumuhu, sai kuka juya baya gare ni, kuka bi Annabi Musa, wa taraktumuni, kun bi Annabi Musa kun bar ni, manzon Allah ya ce la dalaltum, wallahi da kun bata. Sai manzon Allah ya faɗi dalili, ya ce innakum hazzi min al'umam, ku ne rabona daga al'ummomi da Allah ya halitta a duniya. Saboda shi Allah ya halicci al'ummomi daban-daban, kowace al'umma da annabinta, kowace al'umma da annabinta. Manzo Allah ya ce ku ne rabona, wa ana hazzukum minan nabiyina, kuma ni ne rabonku daga annabawa. Saboda haka babu wanda zai cece ka a yau sai annabi Muhammad. Wannan za ka gani a tafsirin Ibn Kasir, don Ibn Kasir ya kawo waɗannan wasu daga cikin hadisai da na karanta ɗin nan, waɗanda duk suna nuna maka annabawa sun san da zuwan annabi Muhammad, kuma sun yi bayani game da zuwan nashi. Akhadha alal anbiya alaihim salatu wa umamihim an yu'minu bi. Allah ya yi alkawari ga annabawa za su yi imani da annabi Muhammad inda zai bayyana, kamar yadda manzon Allah ya faɗa wannan hadisi. Inda don haka Sayyidina Ali ya faɗa, inda a ce don alkawarin da Allah yake da annabawa kenan, zai ce ma annabi, ka yadda da Muhammadu zai bayyana a yau za ka gaskanta shi? Annabi zai ce na yadda. Sai Allah ya ce to ka tabbata ka isar da wannan ga jama'anka. Ai kaga shine annabi Isa ya isar, shine manzon Allah yake cewa mutum na ƙarshe kenan wanda ya isar ga jama'arsa labari na cewa Allah zai aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, wa an ya'muru umamahum bil imani bihi. Saboda haka sai Ibnu Kasir da ya kawo wasu dalilai, in ka duba tafsirinsa ya ce qala Aliyun bin Abi Talib, da sayyiduna Ali Ibnu ammihi wanda dan babban manzon Allah ne, da Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma. Kaga Abdullahi bin Abbas shi ma dan babban manzon Allah ne, sayyiduna Ali bin Abi Talib shi ma dan babban annabi ne, kuma sahabbai ne. Waɗannan sahabban guda biyu sun tabbatar da wannan fassara, suka ce ma ba'athallahu nabiyyan min al-anbiya'i, Allah bai taɓa turo wani annabi daga cikin annabawa ba, illa ukhidha alaihi al-misaqu, face an ɗauki alkawari a wajen annabin, alkawarin tare da rantsuwa, la'in bu'itha Muhammadun wa huwa hayyun, da za a aiko annabi Muhammad alhali annabin yana da rai, la yu'minanna bihi, zai yi imani da annabi Muhammad, wa la yansurannahu, kuma zai taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amarahu an ya'khudha al-misaqa ala ummatihi. Idan annabin ya ce na yadda, to sai Allah ya ce to ka je ka ɗauki alkawarin nan a wajen al'ummarka. La in bu'itha Muhammadun wa hum ahya'un, da za a turo annabi Muhammad suna da rai, la yu'minunna bihi wa la yansurunna, za su yi imani da annabi Muhammad kuma za su taimake shi. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce faman tawalla anka ya Muhammad ba'da hadha al-ahdi, wanda ya juya maka baya bayan wannan alkawari da aka ɗauka min jami'il umam, fa'ula'ika humul fasiqun, shine ayar da Allah madaukake ya kawo a gaban wancan. To waɗannan su ne fasikai, humul asuna fil kufri, su ne waɗanda suka saba ma Allah, waɗanda suka yi kafirci, Wannan zaka gani a tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, tafsirin Ibn Kasir, kusan dukkan littafan tafsiri. Kuma wannan ita ce fahimta mafi inganci saboda dalilai waɗanda muka gabatar, dalilai da aka samu hatta ta gefen hadisan manzon Allah, kuma shine zahirin abin da ayat take ishara a kansa. To sai mu dawo littafin har yanzu. قال الله تعالى في الأحزاب، الله مدوك كيف فدا سورة الأحزاب. الله يا فدا سورة الأحزاب هكذا: وإذ أخذ الله من النبيين ميثاقهم، وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم. حقيقة من ɗauki alƙawura daga wajen annabawa, wa minka da kai kanka, wa min Nuhin da kuma annabi Nuhu alaihi salam. Kaga nan ma bai karasa ayar ba sai ya datse ta. Abinda Allah maɗaukaki ya ce wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza, wanda shine muka kawo a cikin waɗancan hadisai. Wa qala ta'ala fin nisa, Allah maɗaukaki ya faɗa a suratul nisa'i, inna auhayna ilayka, lalle mun yi wahayi gare ka, kama auhayna ila Nuhin, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu alaihi salam, ila qaulihi, har zuwa inda Allah ya ce shahida. Kaga nan ma bai kawo ayoyin ba, sai dai mana ishara. Amma tamamul ayat, inna auhayna ilaika, mun yi wahayi gare ka ya kai Muhammad, kama auhayna ila Nuhin, kamar yadda muka yi wahayi ga annabi Nuhu alaihi salam, wan nabiyina min ba'dihi, da annabawa da suka zo a bayan shi, wa auhayna ila Ibrahim, mun yi wahayi zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbab, Allah ya ƙirga annabawa, wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Harun wa Sulaiman wa ataina Dawuda zabura. Sai Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka, wasu manzannin mun baka labarin su min qablu, wa rusulan lam naqsushum alayka, wasu manzannin ba mu baka labarin su ba. Saboda haka shi kansa manzon Allah akwai manzannin da bai taba sanin su ba, wanda ya nuna maka duniya ta daɗe. Manzannin da Allah bai ma gaya ma annabi labarin su ba. Saboda haka babu wanda zai gaya maka adadin manzanni. Duk wani labarin da ka gani ba gaskiya ba ne. Babu wanda ya san adadin manzanni da annabawa sai Allah. Shine Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Sai Allah ya ce rusulan mubashirina wa munzirina, manzanni ne waɗanda ke albishir ga mutane da samun aljanna, su yi gargaɗi ga mutane game da wuta. Li Allah ya kuna linnasi alallahi hujjatun ba'da rusul. Me yasa Allah ya turo manzanni? Saboda kar ɗan adam ya samu hujja ga Allah a kiyama. Idan Allah zai wa ɗan adam azaba sai ce ai baka turo sako gare ni ba. Saboda haka yasa Allah ya turo manzanni, ya turo manzanni. Wa kana Allahu azizan hakima. Lakin Allahu yashhadu bima anzala ilaika, Allah yana shaidar abin da ya saukar gare ka. Anzalahu bi ilmihi, ya saukar ne da iliminsa. Wal mala'ikatu yashhaduna, mala'iku suna shaida. Sai Allah ya ce wa kafa billahi shahida. Ai shaidar Allah ma ta isa, ba ma sai an hada da shaidar mala'iku ba. Don haka yasa babu ko shakka annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ɗaukaka. Wannan dalili ke nuna cewar manzon Allah yana da fifiko akan sauran annabawa. Mu ci gaba. Ya ce ruwiya an Umar, an ruwaito labari daga Sayyidina Umar bin al-Khattabi, haka ne ko? Sayyidina Umar dan al-Khattab annahu qala fi kalamin, Sayyidina Umar ya yi magana, wato ya faɗa a cikin maganganunsa, baka bihin nabiyu, yana kuka game da rasuwar annabi Muhammad. Wannan mun yi bayani a kansa cikakke a baya a darasi na 13 game da wannan littafi na Ashifa, inda muke magana akan cewar babu kamar annabi sallallahu alaihi wasallam, inda shi alqadi Iyad yake magana game da aya ta 56 ta suratul Ahzabi, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, inda yake magana game da wannan. Kuma labarin Sayyidina Umar din yana da tsawo, yana littafin al-Madkhal na Ibn al-Hajj, yana mujallal na 3 shafin 230. Zaka gani a Ithafu Sadatul Muttaqin bi sharhi Ihya Ulumuddin, littafin Murtada Az-Zubaidi, yana mujallal na 2 shafin 109. Ko da shike labarin na Sayyidina Umar Yana da rauni, dan ya zo ta bayanin Al-Hafizul Iraqi, yana cewa huwa garibun bi tulihi min hadisi Umar wa huwa ma'ruf min awjuhin ukhar. Akwai dai dalilai waɗanda ke nuna gaskiyar wasu kalmomi da suka zo cikin maganganun, amma hakika labarin yana da rauni. Wato sai na Umar ya yi wannan maganar ne a lokacin da annabi ya rasu. Saboda haka sai na Umar ya yi magana mai tsawo, magana mai hujjoji, magana da take nuna darajar manzon Allah, magana da take nuna fifikon annabi akan duk wani annabi. Mu ci gaba. Ya ce faƙala, sai na Umar ya ce bi abi anta wa ummi, ina fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka ya Rasulallah. Laqad balaga min fadilatika inda Allah, falalarka, falalar da kake da ita a wurin Allah ta kai an ba'asaka akhiral anbiya'i, Allah ya aiko ka kai ne na ƙarshen annabawa. Wa zakaraka fi awwalihim, amma da ya tashi bayani game da kai sai Allah ya ambace ka a farkon su. Kaga annabi shine a ƙarshen aike, amma idan ka dubi alqur'ani zaka ga ana saka annabi a farkon ambato. Sai ya ba da misali da aya ta 7 ta suratul ahzabi, wa idh akhadna minan nabiyyina misaqahum, mun ɗauki alƙawura wurin annabawa, sai aka ce wa minka, daga wurinka, sai aka koma farko wa min nuhin, annabi Nuhu alaihi salam. Kaga sai da aka kawo na ƙarshe sai aka koma farko saboda darajar manzon Allah. Waye wannan hange? Sai na Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Sai ya ce bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, laqad balaga min fadilatika indahu, haƙiƙa falalar da kake da ita a wurin Allah ta kai anna ahlan nari, ‘yan wuta, ya wadduna, fata suke yi, an yakunu a ta'uka, ina ma sun maka biyayya. Wa hum baina atbaqiha yu'azzabun, alhali suna cikin sassan wuta ana musu azaba. Wato ‘yan wuta suna fatar ina ma a ce sun bi manzon Allah. Saboda haka wannan ya zo a suratul Ahzabi aya ta 66 zuwa da 7, yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari, ranar da ake jujjuya fuskokin kafirai a wuta, Allah ka tsare mu. Yaquluna, suna cewa ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula, kai co ina ma mun bi Allah mun bi manzon Allah. Kaga ba su ce ina ma mun bi Allah mun bi annabawa da manzanni ba, sai suna cewa ina ma mun bi manzon Allah, shi ɗai ake fatar ina ma an bi shi. To shine sai ya ce kaga wannan babu shakka daraja ce ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala Qatada, al-imam Qatada bin Di'ama tabi'i, ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya taba cewa kuntu awwalal anbiya'i fil khalqi, ni ne na farkon annabawa ta wajen halitta, wa akhirahum fil ba'si, ni ne na ƙarshen su ta wajen aike, ni ne na farkon annabawa ta halitta. Domin riga mun yi bayani akan wannan korafi bai inganta ba a darasi na 6 a karatun Ashifa, inda muke magana game da hasken manzon Allah. Wannan asali hadisin Abu Hurairah ne, asalin hadisin in ka lura a nan Qatada ai tabi'i ne ba sahabi ba ne. Waye wanda ya rawaito hadisin? Abu Hurairah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce kuntu awwalal anbiya fil khalqi, ni ne na farkon annabawa ta wajen halitta, wa akhirahum fil ba'si, amma ta wajen aike ni ne na ƙarshe. Ya zo da lafuza daban-daban kuma dukkan su ba su inganta daga manzon Allah ba. Annabi ba shi ne farkon halitta ba. Wajibi ne musulmi ya gaskanta wannan, saboda idan ka gaskanta annabi ne farkon halitta, to za ka ƙaryata maganar manzon Allah shi kansa, wanda annabi ya yi bayani menene farkon halitta. Manzon Allah ya ce alƙalami. Wannan hadisin da ya kawo bai inganta ba, yana silsilatu da'ifa hadisin 661. Mu ci gaba. Ya ce falidhalika, don haka waƙa dhikruhu muqaddaman, sai ambatonsa ya zo a gaba huna a nan qabla Nuhin, kafin ambaton annabi Nuhu alaihi salam wa gairihi da waninsa. Qala Samarqandi, al-imam Samarqandi shi kuma ya ce fi hadha tafdil nabiyyina, wannan yana nuna fifita annabi Muhammad li takhsisihi bizikri, Saboda shi aka keɓe, aka ambata qablahum, kafin su, wa huwa akhiruhum ba'san, alhali kuma annabi ne na ƙarshe ta wajen aike, amma sai gashi an fara ambatansa. Wa idh akhadna min an-nabiyina mithaqahum wa minka, kaga sannan aka koma wa min nuhin. Al-ma'ana akhadha Allah ta'ala alaihim al-mithaq, ma'anarsa shine Allah ya ɗauki alƙawari a wajen annabawa. Idh akhrajahum min zahari adama kazzarri, lokacin da Allah ya fitar da rayukan 'yan adam daga ƙashin bayan annabi Adam suna ƙanana kamar ƙwayan zarra, wanda shi ne ake nufi da alamu zarri. Alamu zarri, Allah ya ciro rayuka daga ƙashin annabi Adam ya tara su a wuri guda, ya ɗauki alkawari a wurinsu. Wa qala ta'ala, kuma Allah Maɗaukaki ya faɗa, wanda yana suratul Baqara: tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, waɗannan manzanni mun fifita sashi akan sashi. Qala ahlut tafsiri, malaman tafsiri suka ce arada bi qawlihi, inda Allah ya ce wa rafa'a ba'dahum darajatin, domin abin da Allah ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin, daga cikin su akwai wanda Allah ya yi magana da shi kuma Allah ya daga darajar wasu. Allah ya daga darajar wasu, sai aka ce Muhammadan, annabi Muhammad ne, li'annahu bu'itha fil ahmari wal aswadi, saboda duk annabawan nan annabi Muhammad ne kawai aka aike shi ga jar fata da bakar fata, amma sauran annabawa Allah yana aikan su ne ga al'umma su kawai. Wa uhillat lahul ganaim, aka halatta masa cin ganima. Wa zaharat ala yadayhi almu'jizat, wanda mu'jizozi suka bayyana akan hannuwan annabi masu ɗimbin yawa. Wa laysa ahadun min al-anbiya'i, babu wani daga cikin annabawa u'tiya fadila, wanda aka bashi wata falala au karama ko wata karama, illa wa qad a'ata Muhammadan, face Allah ya ba mu annabi Muhammad mislaha irinta. Qala ba'dhum, wasu na cewa wa min fadlihi anna Allah ta'ala, yana daga falalar annabi Muhammad shi Allah idan zai yi magana khatabal anbiya bi asma'ihim, idan Allah zai yi magana da annabawa sunayensu yake kira. Ya Nuhu, zaka riƙa jin haka, ya Ibrahim. Wa khatabahu, amma annabi Muhammad fa idan Allah zai magana da shi bin nubuwa, yana magana ne da annabi Muhammad da annabci war risala da kuma manzanci. Fi kitabihi, a littafin sa, faqala, saboda haka zaka ji ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kai manzo. Kaga wannan yana nuna fifikon annabi Muhammad akan sauran annabawa. Wa haka Samarkandiyu anil Kalbi, haka nan al-Imam Samarkandi ya ba da labari, ya ɗauko maganar al-Imam Kalbi, shine Muhammad bin Sa'ib al-Kalbi al-Mufassir, game da inda Allah yake cewa wa inna min shi'atihi la Ibrahim, daga cikin jama'arsa akwai Ibrahim, wanda ya zo a suratu Safati. Sai ce innal ha'a, harafi na ha'un da ya zo a nan ala Muhammadin, lamirin ta annabi Muhammad ne. Wato wa inna min shi'ati Muhammadin la Ibrahim, kaga sai a juya ma'anarta, amma wannan fassara bata inganta ba. Wato inna min shi'ati Muhammadin la Ibrahim, ai ala dinihi, wato yana kan addininsa, wa minhajihi, da tafarkinsa. Wa ajazahu al-Farra'u, al-Imam al-Farra'u ya inganta haka, ana ce mar Yahya bin Ziyadin al-Asadi. Asali al-Imam Farra'u ana ce masa amirul mu'minina fi nahwi, inda ana maganar ilimin nahwu to wannan malamin shine makura, Allah ya masa rahama. Wato shi yana ganin yanda al-Imam Samarkandi ya kawo fassarar nan ta al-Imam al-Kalbi ba laifi ba ne. Wa hakahu anhu Makkiyu bin Abi Talib, Makkiyu bin Abi Talib ya ba da labarin haka cikin tafsirinsa. Wakila kuma aka ce al-muradu Nuhun, abin da ake nufi da wannan aya annabi Nuhu ne alaihi salam, ko wannan shine gaskiya. Idan aka ce wa inna min shi'atihi, daga jama'arsa, shiwa lamirin ya koma ga annabi Nuhu, domin labarin annabi Nuhu ne ya zo farko kafin Annabi Ibrahim. Wato daga cikin jama'an annabi Nuhu akwai Annabi Ibrahim. To sai aka samu wanda ya ɗauke wannan lamiri na ha'un ɗin ya ɗora Muhammad. Saboda haka sai a ce wa inna min shi'ati Muhammadin la Ibrahim, wanda kuma fassara ce da bata inganta ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.